الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Isra. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 22. La taj'al ma'allahi ilahan akhar fataq'uda madhmuman makhdhula. Allah ya kirayi bayi kar su yi tarayya ma Allah, kar su haɗa Allah da wani abin bauta daban koma bayan Allah. Wanda ya yi haka ya zan abin zargi a wajen Allah, ya zan abin zargi a wajen bayin Allah, domin ya ɗauki wani hakki ya sa shi a gurbin da ba nashi. Wanda ya aikata haka ya taɓe iyakar taɓewa, ba wani taɓewa mafi muni kamar shirka da Allah. Wanda ya yi shirka da Allah to tsagerancinsa ya wuce kan bayin Allah, tsagerancinsa ya wuce kan aljanu da mutane, tsagerancinsa ya wuce kan annabawa da manzannin Allah, tsagerancinsa ya wuce kan mala'ikun Allah, ya kai zuwa ga Allah. Wanda ya shirka da Allah ya kai matuƙa wajen mummunan aiki. Kamar yadda muka faɗa, Allah bayi yafe abin da ya shafi shirka matuƙar mutum ya mutu akan wannan mummunan aiki. Allah ya tsare. Wanda ya yi tarayya ma Allah, ya yi shirka da Allah kuma ya mutu akan shirka, baya shiga aljanna. Allah ya ce haramun ne ya shiga gidan aljanna. Allah ya buga misali ga bayi akan kansu da kansu game da abin tarayya gare su, su ma ba su karɓi haka ba. Ba wadda yake karɓan abokin tarayya, ba wadda yake yadda wani ya yi tarayya da shi akan mallakarsa da Allah ya mallaka mishi. Mun fahimta ko? Saboda ka inna shirka la zulmun azim. Shirka zalunci ne babba, zalunci ne babba. Allah ya tsare mu.
Amin.
To yau za mu tashi a farkon aya ta 23. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ubangijinka ya zartas da hukunci kar ku bauta ma kowa sai Allah. Jama'a mun ji? Wannan doka ce ta Allah. Allah bai ba da izini a bauta wa annabawa da manzanni ba. Allah bai ba da izini a bauta wa mala'iku ba. Allah bai ba da izini a bauta ma kowa kuma bayan Allah ba. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ubangijinka ya zartas da hukunci kar a bauta ma kowa, kar bayi su bauta ma kowa idan ba Allah ba. Allah sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Sannan mahaifa guda biyu, uwa da uba, Allah ya ce a kyautata musu iyakar kyautata. Wannan yana daga cikin salo na Alƙur'ani. Wurare da yawa a cikin Alƙur'ani, in Allah ya yi magana a kaɗaita shi da bauta, magana da ke biyo baya sai ce a kula da iyaye, a kyautata musu. Idan ya ce kar a yi tarayya ma Allah, sai ce to kuma kar a saba ma iyaye. Jama'a kun fahimta? Wanda ya fi kowa girman hakki akan bawa shi ne ubangijinsa, mahaliccinsa. Wanda ya fi kowa hakki akan bayi su ne mahaifa. Allah sai ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Allah ya ce ku bauta ma Allah, kar ku sake ku yi tarayya ma Allah da komai. Allah sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Sannan mahaifa guda biyu, uwa da uba, Allah ya ce ku kyautata musu iyakar kyautatawa. Jama'a muna fahimta? A wani gu sai ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. A wani gu sai ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Allah ya ce kulka ce musu ta'alau, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta a kanku. Na farko Allah ya ce Allah tushriku bihi shay'a, kar ku sake ku yi tarayya ma Allah da komai. Na biyu Allah sai ya ce wa bil walidaini ihsana, uwa da uba Allah ce ku kyautata musu iyakar kyautatawa. Jama'a muna fahimta? In Allah ya ce a yi tauhidi, a kaɗaita Allah da bauta, kar a yi shirka da Allah, abin da ke biyo baya sai ce kuma a kyautata ma iyaye iyakar kyautata. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, sai ce wa bil walidaini ihsana. A wani gu ya ce wa id akadna mithaqa bani Isra'ila.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا.
Allah ya ce wa idh akarna mithaqa bani Isra'il. Allah ya ce ka tuna yarjejeniya da alkawari da muka riƙa daga banu Isra'ila, alkawarin da muka kulla da su, Allah tushriku bihi shay'a. Allah sai ce Allah ta'budu, wa idh akarna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah. Alkawarin shine kar ku sake ku bauta ma kowa sai Allah. Sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Malam Shinkiti ya ce duka wannan na nuna maka matsayin iyaye overall ne. In aka yi maganan hakkin Allah, Allah sai ya biyo da kuma maganan hakkin uwa da uba. Idan ya ce kar ku yi shirka da Allah, sai kuma ya ce kar ku saba ma uwa da uba. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce hal unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir? Annabi ya ce kuna so in ba ku labarin waɗansu mafiya girman kaba'ira, manya-manyan saɓon Allah mafiya girma daga cikinsu?
Qulna bala ya Rasulallah. Sahabbai suka ce, gaya mana manzon Allah. Na farko annabi sai ce al-ishraku billah, shirka da Allah. Na biyu sai ce wa uququl walidaini, da kuma saba ma uwa da uba. Jama'a muna ji? Ku bauta ma Allah, kar ku yi tarayya wa Allah da komai. Sai ce ku kyautata ma iyaye. Sai ya ce mafi girman laifi da za ka yi daga cikin laifuffuka shirka da Allah. Na biyu annabi sai ya ce saba ma iyaye. Jama'a muna fahimta? Duk wanda ya gagara kyautata wa mahaifansa to ya gagara kyautata wa kansa. Duk wanda ya gagara kyautata wa mahaifa ya gagara kyautata wa kansa. Alkhairan mahaifa baya misaltuwa, shi yasa hakkinsu baya iya sauka. Ba abin da ɗa zai yi a ce yau ya barranta ya sauke hakkin uwarsa da ubansa, babu. Sai dai ka yi iya abin da za ka yi a rayuwa. Sai dai ka yi iya abin da za ka yi a rayuwa. Sayyidina Umar, Abdullahi dan Umar ya yi kicibis da wani bawan Allah a ɗakin Ka'aba ɗauke da mahaifiyarsa yana ɗawafi da ita. Aka ce ya ɗauko ta ne tun daga garinsu har ya kawo ta Makka ya zo ta yi aikin haji kuma a bayansa, saboda shekaru sun cin mata. Abdullahi dan Umar ya tambaye shi, ya ce mishi, wace ce kake ɗauke da ita? Ya ce mahaifiyata ce. Ya ce mishi, to a ci gaba, Allah ya ba da sa'a. Sai ce to bari na yi tambaya. Ya ce kaga dai yadda na ɗauke ta da yadda nake ɗawafi da ita a cunkoson ɗakin Ka'aba. Ya ce e. Ya ce a turani wa faituha? Ya ce kana ganin na ba ta hakkinta na uwa? Faƙala Ibn Umar radiyallahu anhu la wala bi zafratin wahida. Ya ce mishi baka biya ta ba, numfashi ɗaya na naƙudar haihuwarka da ta yi, ya ce baka biya ba, ba haihuwar ba, ba reno ba, ba kula da kai ba, nishin haihuwa ɗaya da ta yi na cikin nishishuka da ta yi kafin ta haife ka, ya ce wannan ɗawafi da kake da ita baka biya ta ba. Jama'a mun fahimta? A turani wa faituha? Ya ce kana ganin yadda na ɗauki mahaifiyata na zo da ita Makka, na yi ɗawafi da ita, na yi duk abin da nake yi da ita, na sauke hakkinta a kaina? Fakala la wala bi zafaratin wahida. Ya ce ko numfashin naƙuda ɗaya da ta yi baka biya ta ba. Jama'a mun fahimta? Akwai wadda ya isa ya biya uwa? Akwai wadda ya isa ya biya ubansa? Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce mahaifa guda biyu ku kyautata musu iyakar kyautatawa. Allah sai ya ce in ma yablughanna indakal kibara ahaduhuma, idan ɗayansu, ahaduhuma aw kilahuma, idan ɗayansu ya manyanta yana tare da kai, aw kilahuma, ko duka biyu uwa da uba sun manyanta suna tare da kai, Allah ce fala ta kulla kuma uffin, kar ka yadda ka yi wata kalma mafi kashi na nuna kosawa da iyayenka. Ta maka magana ko ya ma magana ka ce ni kam. Allah ce kar ka yi haka. Allah ce kar ka yi haka. Wala tanharhuma, kar ka ma mahaifanka tsawa, wa kullahuma qawlan karima. In dai magana zai fito daga bakinka game da iyaye, Allah ya ce ya zan magana ce mai daraja, magana ce ta mutuntawa da karramawa. Amma kar mummunan magana ta fito daga bakinka akan mahaifiyarka ko mahaifinka. Ina kun ji wannan maganan a Ƙur'ani. Haka Ubangiji ya yi umarni. Duk wanda ya gagara kyautata wa mahaifa, ya gagara kyautata wa kansa, ya ɓata duniyarsa kuma.
Kuma ya ɓata lahirarsa, ya ɓata duniyarsa, kuma ya ɓata lahirarsa. Allah ya ce ku kyautata wa iyaye iyakar kyautatawa. In ma ya buluganna indakal kibara ahaduhuma, idan ɗayansu ya manyanta yana tare da kai, auki kuma ko duka biyu. Saboda idan mahaifa suka girma, suka manyanta, tsufa ya shigo, to rikici yana yawaita. Jama'a mun fahimta? Shi yasa Allah ce to in sun manyanta, a nan kuma kulanka ya fi tsanani gare su, haƙurinka ya fi tsanani gare su, kyautatawarka ya fi tsanani gare su. Jama'a mun fahimta? Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ragima anfu rajulin adraka indahu abawahu al-kibar aw kilahuma walam falam yudkhilahu aljanna. Annabi ya ce Allah wadaran wadda ya riski mahaifinsa, mahaifin na raye, girma ya cin mishi, ko dukansu biyu suna raye, amma ya gagara kyautata musu da za su zama su ne sanadiyar shigansa aljanna. Annabi ya ce Allah wadaran wannan ɗa. Jama'a mun fahimta? Ka riƙe iyayenka hannu bibbiyu, ka kyautata ma iyayenka hannu bibbiyu. Ka riƙe iyayenka hannu bibbiyu, ka kyautata ma iyayenka iyakar kyautatawa. Allah ya ce in ma ya buluganna indakal kibara ahaduhuma, idan ɗayansu ya manyanta yana tare da kai, auki kuma ko duka biyu suna tare da kai, fala ta kulla kuma uffin, karkace uffin ma ɗaya daga cikinsu, wala tanharhuma, kar ka tsawatar ma ɗaya daga cikinsu, wa kulla kuma ƙaulan karima, duk maganan da zai fito daga bakinka a kansu ya zama magana ce ta karamci, ta girmamawa. Waqfid lakuma janaha dhulli, sannan ka sassautar da fuka-fukai na kaskantar da kanka minar rahama, saboda jin kai ga iyayenka. Jama'a mun fahimta? Idan iska ya taso, idan ruwa ya taso, kaza ba fuka-fukanta take lulluɓe 'ya'yanta ba? Duk ƙarfin da za a yi na ruwan sai an gama, sai ka ga inda ta kife 'ya'yantan ruwan bai cika wajen ba. Haka ne ko ba haka ba? Allah ce to ka rufe iyayenka kirif daga kowace irin musifa, ko ruwan sama kar ka bari ya daki uwarka ko ubanka. Jama'a mun fahimta? Ka kula da iyayenka. Wasa da iyaye wasa da dama ne. Wasa da iyaye wasa da dama ne. Annabi ya ce Allah wadaran wadda ya samu iyayensa a raye ɗaya ko biyu, girma ya cin musu, amma ya gagara kyautata musu da har zai samu gidan aljanna. Ashe samun su a raye kawai dama ce ta shiga gidan aljanna. Waqfin lakuma janaha dhulli min rahama, ka sassautar da fuka-fukan jin kai ga mahaifanka, ma'ana ka kaskantar da kanka gaba ga iyayenka domin jin kai gare su. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira, sannan ka dinga roƙon Allah, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama kamar yadda suka rene ni ina yaro ɗan ƙarami. Jama'a mun fahimta? Ka tashi tsaye wajen ganin kayi duk abin da za ka yi na kyautata ma iyaye. Wadda iyayensa suke raye, dama babba tana gaban shi. Ran da ka rasa su, wannan daman ta toshe, kuma ba wadda ya isa ya zo ya zauna a gun ya ce shi ne madadinsu duk abin da ka yi wasu ka yi wa. Jama'a mun fahimta? Sai dai a ga wani abu mai kama da gurbinsu. Ku kula da iyayenku da kyau. Ki kula da iyayenki da kyau. Yau yana daga cikin waɗanda suka fi tsananin faɗawa haɗari na saba mai iyaye su ne 'yan mata. Za ka je cikin gida ka samu yarinya budurwa ta kai ta yi komai a rayuwa, amma uwarta tana wanke-wanke, ita kuma tana gem da waya a hannunta. Idan mahaifiyar ta mata magana ta ce to ni mama, a'a, za ki ɓata damarki.
Za ki ɓata damarki. Za ki ɓata damarki. Ki tsaya tukuru ki taimaka wa mahaifiyarki, ki taimaka wa mahaifinki, ki yi duk abin da ya dace domin gobenki, domin gobenki. Ka tsaya ka yi duk abin da ya dace domin gobenka. Yau ne za ka ga matashi ya taso shekara 30 a duniya, uwarsa ba ta fara amfanarsa ba. To yaushe kai za ta more ka? Yaushe za ta more ka? Mahaifiyarka tana kukan kuɗin omo ko sabulu, ba za ka ɗau laujenka ka je ka yi ciyawa ka sayar ka saya wa mahaifiyarka zani da za ta ɗaura ba? Ba za ka je ka yi ciyawa ka sayar, ga yara kaca-kaca suna ciyawan suna sayarwa, ana saya ko ba a saya? Ba za ka tashi ka nemi abin da za ka yi kai ma ka amfani mahaifiyarka kafin ta kwanta dama ba? Kowa ya yi amfani da wannan damar. Kowa ya yi amfani da wannan damar. Kowa ya yi amfani da wannan damar. Ya kyautata wa mahaifansa iyakar kyautatawa, ya yi biyayya ma iyayensa iyakar biyayya, zai dace duniya da lahira. Zai dace duniya da lahira. A wani waje Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Allah ya ce mun yi wasiya wa ɗan adam game da al'amarin mahaifansa uwa da uba. Allah ce mun yi mishi wasiya ya kyautata musu iyakar kyautatawa. Jama'a mun ji? Aya ce a Qur'ani. Wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Allah ya ce mun yi wasiya wa ɗan adam game da al'amarin mahaifansa. Allah ya ce ya kyautata musu iyakar kyautatawa. Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Allah ya ce mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikin cikinta cikin wahala da kunci, wa wada'athu kurha, ta zo ta haife shi a cikin wahala da kunci. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, daga ɗaukan cikin zuwa ta haife shi ta ci gaba da shayar da shi tana renonsa har zuwa lokacin da za ta yaye shi. Allah ya ce watanni 30, wata 30, ba kwana 30 ba. Ita mahaifiyarka wata 9 ta yi tana yawo da kai a cikinta, ba daɗin yawon take ji ba. Wata 9 ta yi tana yawo da kai, ko bacci take da kai a cikinta take bacci. Akwai yadda take so ta kwanta ta ji daɗi, dole za ta haƙura da haka don yanayin baya mata daɗi. Akwai abin da ya fi ba ta sha'awa ta ci, sanadiyar cikinka za ta daina cin wannan abun. Akwai wacce in ta ɗauki ciki ƙasa takan ɗauka ta ci don ya fi mata dama-dama a cikin bakinta.
Shi yasa a ramma, idan da mutum zai sayi mota wa uwarsa, mahaifiyarsa, ya ɗauki direba ya ajiye, ya ce duk inda za ta je a ɗauke ta motan a kai ta, har motar ta tsufa, yana da wahala ka samu motan ta yi yawo da mahaifiyarka irin yadda mahaifiyarka ta yi yawo da kai a bayanka. A auna motarka da ta hau, iya lokacin da ta ɗauka tana tafiya a cikin motarka, a auna ita kuma lokacin da ta yi yawo da kai a cikinta da bayanta har motar ta mutu, ba za ka biya ta yawon da kai a bayanta ba a mota ma. Ka je ka buga lissafi, ko motarka yanzu Alhaji, motarka da kake hawa, a haɗa duk tafiye-tafiyen da ka yi, a miƙe tafiyan waje ɗaya, wataƙil bai kai tafiyan wata 9 a jere ba. Ba motar ta ita da sai buƙata ya tashi ba, ba motar ta ita da sai ta tashi zuwa anguwa ba, sati ko sati 2 ko wata. Motar ka kai da kake hawa kullum ka je ofis ko ka je wajen aiki, inda za a haɗa lissafi tun ran da ka sayi motan, a haɗa adadin tafiyar da kai gu ɗaya, a miƙe tafiyan, bai kai tafiyan wata 9 a jere ba. Ita kuma a ciki kawai banda goyo, wata 9 ta yi tana yawo da kai. Akwai abin da uwa bata cancanta ba? Kaga mutum na musguna wa uwarsa. Mutum zai samu kuɗi a cikin gari, tun yana ɗan ƙarami mahaifiyarsa take ƙosai ko take sai da kamu, tana ɗaukan ɗawainiyansa. Haka zai yi karatu ya gama, sai ya tafi GRA ko wata unguwa ya je ya yi gida mai kyau, sai ya ɗauki matansa da 'ya'yansa su koma, sai ya bar uwar a family house inda ta zauna tun da ubansa a single ɗaki, sai lokaci zuwa lokaci a dinga sa abinci a kula ana kawo mata. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Ka je ka ga gidan mutum, wadataccen gida, har ɗakin 'ya'yansa da AC, amma ka je ka ga ɗakin uwarsa babu AC. Ita kuma ba wahalan da ba ta yi da kai ba, ba wahalan da ba ta yi da kai ba, ba kai kawon da ba ta yi da kai ba. Ita fa uwa, idan kana da mace tana da yaro da take goyonsa ko take rainonsa, in ce maka ta yi za ta tafi Kaduna, Allah ya kiyaye, ka sa ta a mota tun daga Bauchi har Kaduna, ɗanka akan cinyanta yake, ba akan siddin mota ba. Idan ka ji mahaifiyarka ta ce maka lokacin tana goyonka kun tafi Gombe ko kun tafi Jos ko ina kuka tafi, ba fa akan su take ajiye ka ba, a cinyanta kake zaune ko Kaduna kuka tafi. Yanzu kai motarka ta taba ɗaukanta ta kai ta Kaduna? Ai idan baka yi hidima ma iyaye ba, baka more rayuwa ba. In baka yi hidima ma iyaye ba, ai baka more rayuwa ba, ai baka ji daɗin rayuwa ba, ai baka wataya ba. Haka ta ɗauki cikin, haka ta haifi cikin. Duk yaron da ka gan shi bai wuce a yaye shi ba a waɗannan watanni 30 da Allah ya ambata, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, a sama kake rayuwa, ko a bayanta ko a cinyanta ko a hannunta. Wata 30, shekara 2 da rabi. Idan aka ce an zaɓi gwamna yanzu saura shekara 1 da kaza a yi zaɓe, shekara 2 da rabi da aka yi cur gwamnatin tana tafiya, ita kuma uwa tana goyon ka ne. Ka je ka buga lissafi, wata 30, wata 30, shekara 2 da rabi. Ka je ka duba motar ka, in an haɗa tafiyan da ta yi tun da ka saye ta, ta kai shekara 2 da rabi tana tafiya akan hanya. To.
Kai shekara 2 cur da rabi kai, kayi wata 9 tana yawo da kai a ciki, ta zo ta saɓe ka a hannunta da bayanta tana yawo da kai. Idan matarka ta ce maka za ta tafi bakin kura, za ta je ziyara, ɗan da yake hannunta har a je a dawo a bayanta yake yawo. Wannan uwar kuma a ce yau kana da albashi da ya kai 60,000, 70,000, ba za ka iya sayan madara ka bata ba. Ba za ka iya sayan madara ka bata ba, ba za ka iya kyautata mata ba. To har yanzu akwai samarin da har yanzu su abun uwarsu ma suke karɓan kuɗin kashewa. Bashi ne, wahala za ka sha da wannan bashi, wahala za ka sha da wannan bashi. Ka zage, ka zage, ka yi abun da zai yiwu. Za ka samu yaro da waya ta dubbai, ya sa data, ya yi duk abin da zai yi, amma uwarsa ba za ta iya neman 500 ko 1,000 a wajensa ta samu ba. Haka ne. Ga mahaifiyarsa a cikin gida, zaninta ya fi zanin duk matan gida mutuwa, amma bayi da zuciya. Allah ya ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Allah ya ce mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikin wahala da kunci, ta haife shi a cikin wahala da kunci. Ka dubi yadda suke haihuwa. Daga inda naƙuda ya tashi, to kuma komai ya birkice. Likitoci suke cewa idan mace ta shiga naƙuda zuwa ta haihu, abinda ta ji na raɗaɗi da masifar naƙudan, in ta haihu ita ma bata isa ta kwatanta ba. A haka ta haife ka. Wata lokacin da ta haife kan, gidan mahaifinka ma ba daɗin zaman take ji ba. A haka ta haife ka, ta reni kayanta, ta riƙe kayanta, har Allah ya kawo ka wannan matakin, amma ka gagara ka taimake ta. Wani matarsa ma ta fi uwarsa. Haka ne. Wata rana mun yi tafiya, mun je Gombe, da ni da Arama da mahaifiyata Hajiya da matana biyu. Muna dawowa, kafin mu zo Alƙaleri da yamma, sai motar mu ta ɓaci. Ga Arama da shi muka tafi. Sai motar ta ɓaci, muka yi iya abin da za mu yi, bai yiwu ba. Sai wani bawan Allah ya ce to zai zo ya nema mana makaniki ko a Alƙaleri, ya je ya duba mana motan. Har kusan ƙarfe 6:30 magrib ya doso. Sai na ce ma'aramma, bari na je na nema mahajiyar mota a dawo da ita gida kafin a gyara motar. Na ce mata, Hajji, ita ce mun na'am. Na ce mata, bari in nema miki mota a me da ke gida, in makanikin ya zo, in aka gyara, sai mu koma mu same ki. Ga arama. Ta ce, cabɗi, in barka a jejin nan. Lafazin da ta yi amfani da shi kenan, ta ce, cabɗi, in barka a jejin nan. Uwa kenan. Ita bata damu ka girma ba, kana da 'ya'ya ba, ita dai ɗanta ɗanta ne. To kuma a ce wannan za ka cutar da ita? Ku kyautata wa iyaye, ku kyautata ma iyayenku. Wadda iyayensu suke raye, ku riƙe iyayenku hannu bibbiyu. Wadda ya saba ma iyaye, rayuwarsa ba ta daɗi, ƙarshensa baya kyawu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce yana daga cikin waɗanda Allah bayi sassauci ya walakanta su tun a duniya kafin a je lahira, shine mai zalintar jama'a, ɗan kama karya, da kuma wadda yake saba ma iyaye, a wata riwaya wadda yake yanke zumuncinsa. In da ka saba ma iyaye, ba da ka zauna lafiya ba.
In da ka saba ma iyaye, ba za ka zauna lafiya ba. Mutanenmu suna nan da yawa. Wani ya tashi daga nan ya tafi kudu, shekara 5 uwarsa tana nan bai zo ya duba ta ba. Akwai fa wadda uwarsa tana mishi waya baya ɗaukan waya. Akwai wadda za ka samu a garin Bauchi yake, a garin Bauchi yake, uwarsa a garin Bauchi take, zai yi wata bai taka inda take ba. Yana garin, tana garin. Ya tashi da safe ya je ya ga lafiyan mahaifiyarsa, ya gaishe ta, sai ya yi sati ɗaya, biyu, uku, wani sai ya yi wata, uwarsa tana cikin gari, yana cikin gari, bai je ya duba ta ba. Akwai abin da za ka mata ka biya ta ne? Babu. Akwai abin da za ka mata ka biya ta ne? Ba abin da za ka mata ka biya ta. Ka yi ƙoƙari ka ribaci damar da ka samu yanzu tana raye ko mahaifinka yana raye. Kar ka yi wasa da wannan damar. In ta subce ba ta dawowa. In ta subce ba ta dawowa. Sun yi ɗawainiya da kai. A wani gu Allah ya ce wasainal insana bi walidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin.
كان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين.
Allah ya ce wa wasainal insana bi walidayhi, mun yi wasiya wa dan adam game da sha'anin mahaifansa, ya kula da su iyakar kulawa, ya kyautata musu iyakar kyautatawa. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin, mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikinta rauni kan rauni. Wa hamluhu wa fisaluhu fi amai, daga shayar da shi har zuwa daga haihuwarsa ko daga ɗaukan cikinsa har zuwa a haife shi, a shayar da shi, a yaye shi, Allah ce tsawon shekara 2. In mace ta haihu, akalla shekara 2n nan tana cikin hidima ne wa ɗanta. Idan ka ji an ce yaro ya ƙone yana asibiti, to suna tare a asibitin ne da uwarsa. Ba dama a sallame ta, shi ba a sallame shi ba. In an sallame ta, to an sallame shi. Idan aka ce yaro bayi da lafiya na kwance a asibiti, iya kwanakin da ya asibiti, iya kwanakin da uwarsa ta yi asibiti. In bacci ne, ba za ta yi bacci ba sai ya yi bacci. Yadda muke maganan nan yanzu, za ka samu wata tana ƙoƙarin ɗora abincin yamma, abincin gashi a gaba gare ta, ga yaron na kuka, ta rasa wanne za ta yi. Duk wannan hidimar kuma a ce ka gagara tsayuwa ka mata abin da ya dace. In ma baka mata ba, za ka ma matanka ne. Eh, za ka ma matanka. Ka san dai uwa ita ce ba ta rena kyautan ɗanta. Ko me kamata za ta yi ta addu'a, Allah ya maka albarka, Allah ya maka kaza. In ka ƙi kamata, za ka yi abun da ya fi miliyan 1 ma wata, kuma ta saka maka da baƙaƙen abubuwa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. In baka ma uwarka ba, za ka ma matarka. A satin da ka matan kuma ta gasa maka bakin ciki. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wani kuɗin da yake kashe wa 'yan matansa kawai, uwarsa ba ta taɓa samun wannan kuɗin abunsa ba. Kuɗin da zai kashe wa 'yan matansa kawai, ba matansa ba, uwarsa ba ta taɓa samun wannan kuɗin a wajensa ba. Mai saba mu iyaye baya rayuwa mai kyau. Ka riƙe iyayenka da kyau, ka riƙe iyayenka hannu bibbiyu, ka riƙe iyayenka da kyau, ka riƙe iyayenka hannu biyu, hannu bibbiyu, ka kyautata musu iyakar kyautatawa, ka kyautata musu iyakar kyautatawa. Wani mutum ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce, ya Rasulallah alaihi salatu wassalam, hal bakiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima? Yace, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Hal baqiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima? Yace akwai wani abu da ya rage na hakkin iyayena na in kyautata ma iyayena da ya rage a kaina bayan sun mutu? Kun ji tambayar da ya ma Annabi? Kasan ai mutanen mu sukan ce mun rabu lafiya. A don iyaye sun mutu ba a rabu lafiya ba. Tambayar da ya ma Annabi kenan shi mutumin: hal bakiya alayya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima? Shin akwai wani hakkin kyautata ma iyayena a kaina da ya rage bayan sun mutu? Kun ji tambayar? Fakala sallallahu alaihi wasallam: na'am. Annabi sai ce eh, akwai. Akwai ko babu? To yanzu kai don sun mutu hakkinsu ya kare? Na farko Annabi ya ce as-salatu alaihima, yi musu addu'a. Ko as-salatu alaihima, yi musu addu'a. Hakkin iyayenka ne a kanka dogewa wajen musu addu'a. Wal istighfaru lakuma, da kuma nema musu gafaran Allah. Ba shine anan Allah ya ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Yana daga cikin ribar haihuwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata shine addu'ar da ɗa na ƙwarai zai yi mai iyaye. As-salatu lahuma wal istighfaru lahuma, yi musu addu'a, addu'a'u lahuma, haka ne ko? Yi musu addu'a da nema musu gafara. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idza mata Ibnu Adam in qata anhu amaluhu illa min thalath. Idan dan Adam ya mutu, duk ayyukansa suna katsewa. Annabi ya ce sai abubuwa guda uku. Sadakatin jariya, na farko dai sadaka mai gudana, ya gina masallaci ko ya gina duk abin da ya gina na sadaka mai gudana wadda ladan yana gudana bayan ya mutu. Au ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma wani ilimi da ake amfana da shi. Sai ce aw waladin salihin ya da'u lahu, ko wani ɗa salihi da yake mishi addu'a. To yi ma iyaye addu'a dole ne, yana daga cikin kyautata musu da shi bayi karewa a kanka kai ma har ƙarshen rayuwarka. Wa infadhu ahadihima, da zartas da wasiyarsu, zartas da wasiyarsu. Idan sun yi wani wasiya, mahaifi ne ya zo rasuwa sai ce maka kula da ƙannanka, to daga inda ya mutu ka ji yanzu ka dawo babansu, ka ji su ɗaya da 'ya'yanka, ka ji su ɗaya da 'ya'yanka. Hakkin babanka ne a kanka in yi ma wasiya ka kiyaye wasiyar. Jama'a mun fahimta? Infadu ahadihima, zartas da wasiyar uwa ko uba. Daga inda ya bar ma kula da 'ya'yansa, ko wani alkawari ko wani yarjejeniya da ya sa hannu, sai ya ce ma to wannan abin ka kula mishi da shi, kar ka yadda ka cire hannu akan wannan abun har ƙarshen rayuwarka. Wannan fa in kai ba ka kyautata ba ne, hakkin babanka ne a kanka ka yi mishi haka. Wadda suke cewa mun rabu da iyayenmu lafiya, ai ba a gama ba tukunna, tun daga waɗansu kusan guda biyar har ƙarshen rayuwanka sai ka kiyaye kuma hakkin iyayenka ne. Kar mahaifinka ya maka wasiya ko mahaifiyarka ta maka wasiya, sai ta ce maka ba ta so, ba ta son shan taba, ba ta son shan taba, sai ka bari akan idonta. Shan taba kan ai haramun ne a musulunci. Bayan ta mutu sai ka zo ka ci gaba da shan taba, za ta ɓaci. Yana daga cikin kyautata mai iyaye wadda har bayan ransu bayi faɗuwa a kan 'ya'yansu shine zartas da wasiyar iyaye. Zartas da wasiyar iyaye. Duk abin da suka maka wasiya, Matuƙar bai saba ma Allah ba, to ka tsare musu wannan wasiyarsu. Ka tsare musu wannan wasiyar, ka kiyaye. Ka tsare musu wannan wasiyar, ka kiyaye. Wasilatul rahim allati la tusal illa bihima, da sadar da zumuncin da su ne suka zama sanadiyarta. Tana da wa, tana da ƙani, tana da kaza, babanka na da wa, yana wani zumuncin da su ne suka ƙulla wannan zumuncin, ta gunsu ka haɗu da wannan zumuncin, hakkinsu ne ka kula musu da wannan zumuncin bayan sun mutu. Kar mahaifiyarka tana da ya, daga mutuwar mahaifiyarka ka fita harkan yarta. Kar mahaifinka na da ƙani ko yana da wani ɗan uwansa, bayan mutuwansa ka yanke wannan alaƙar. Jama'a, mun fahimta? Annabi ya ce wa ikramu sadiqihima, da mutunta abokansu da ƙawayensu. Idan mahaifiyarka tana da ƙawa, ka san tana da wata aminiya, kai ma haka ka tashi ka gansu tare. In mahaifiyarka ta rasu, ka yi watsi da wannan aminiyarta, to ta ɓaci maka. Jama'a, mun fahimta? Mahaifinka yana da aboki, yana da wani amininsa, kai ma ka san wane aminin mahaifinka ne. To kana aiki a Kaduna ko a Abuja ko a Gombe ko a wani gu, durran da ka shigo gari, kar ka yadda ka fita, ka bi kan abokan babanka duka gaishe su kafin ka tafi. Ina ce inda mahaifinka na nan da zaka zo ka duba shi, to in bayi nan, annabi ya ce abokansa ka kula mishi da su. Duk abin da ka samu na alkhairi ka dinga ma abokan mahaifinka, ƙawayen mahaifiyarka. Duk abin da ka zama a rayuwa, duk abin da ka zama a rayuwa. Haka ya faru da Abdullahi dan Umar. Wata rana zai tafi Makka, sai suka haɗu da wani balarabin ƙauye. Taɗi ya yi taɗi, har yake tambayansa, ni kai kam a ina kake? Ce a waje kaza. Ka san wane wane? Ya ce aini ɗan shi ne. Sayyidina Umar sai ya je ya ɗauko jakinsa da yake hutu a kansa in tafiya ya yi tafiya, sai ya ba mu wannan balarabin ƙauyen, ya ce gashi. Ya cire rawaninsa saboda rana, sai ya ce mishi gashi. Mutane suka ce, yaya kake ta ɗaukan abu ka bashi? Ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna min abarril bir silatar rajuli ahla wuddi abihi. Ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce yana daga cikin mafi falalan kyautata ma iyaye, mafi falalan biyayya ma iyaye da kyautata ma iyaye, kyautatawa da sada zumunci ma iyalan masoyin babanka. Kun fahimci magana? Idan wani aminin babanka ne, abokin babanka ne, wani mutum ne masoyin mahaifinka, to ba shi abokin baban ba, ‘ya'yansa ma annabi ya ce ka kula da su. Wanda ya so ubanka ai ya so ka. Abokin uba, ‘ya'yan abokin uba, annabi ya ce su ma a kula da su saboda aminin mahaifinka ne. Ka dinga ziyartar su. Duk wata dattijiya da ka sani tana zuwa gidanku wajen mahaifiyarka, ko mahaifiyarka tana tashi ta je ta duba ta, kai ma ka ci gaba da zuwa kana duba ta. Ko me ka zama a rayuwa, daga ina ka fito, ka ce na je duba kawar mahaifiyata ce, na je na gaida abokin babana ne. Kar don mahaifinka bayi nan ka yi watsi da aminansa da abokansa. Annabi ne ya ce, ba wai shawara aka baka ba. Wannan duka annabi ya ce hakkin kyautata ma iyaye ne bayan sun mutu. To yanzu wadda ya ce sun rabu da iyaye lafiya, amma yanzu duk abokan ubansa bai ma san wani rayuwa suke ciki ba, an rabu da iyaye lafiya? A kyautata mai iyaye.
Wadda yake so ya ga daidai ya tsaya bisa al'amarin iyaye. Su iyaye in dai ba saba ma Allah suka sa ka ba, ka yi haƙuri da su da umarnin da za su baka. In sun maka umarni da saba ma Allah, ba abin kowa akan saba ma Allah, amma in ba sabon Allah ba ne, ka yi haƙuri da iyayenka, ka yi haƙuri da iyayenka. Duk yadda kake ganin mahaifiyarka ta dame ka, tana da fitina, fitinanta da kai ya fi fitinanka da take yi. Haka ne ko ba haka? Duk yadda kake ganin mahaifinka ya fitine ka, fitinarsa da kai ya fi fitinarka da yake yi kai a ganinka, domin kai ya yi haƙuri da kai ne a lokacin da ba za ka iya yi wa kanka ba. Ta ɗauki ɗawainiyarka ne a lokacin da ba za ka iya ɗaukan ɗawainiyar kanka ba. Kai kuma yanzu ko baka musu ba, za su ci gaba da rayuwa. Wai ka samu mutum sun yi saɓani da mahaifinsa ko mahaifiyarsa, wai har ya daina musu magana, har ya daina musu magana. Yau ya kai wata bai je gidansu ba. Me yasa? Wai mahaifinsa ya gaya mishi maganar da bai so, ko mahaifiyarsa ta ɓata mishi rai. Eh, duk lokacin da ka samu dama, mahaifiyarka ka nuna mata ita uwa ce. Ka nuna mata ita uwa ce. Da yawan mutanenmu sun ɗauka kuma kyautata ma iyayen shine saya musu zani, saya musu kaza, saya musu kaza, saya musu kaza, irin wannan abun kawai a tara musu. A'a, kusantar su da faranta musu rai shi ma na daga cikin kyautata musu, yana daga cikin kyautata musu. Ka je ka zauna da mahaifiyarka, ku yi hira, ku yi wasa, ku yi dariya, za ka fita ta maka addu'a. Haka kawai don ka faranta mata rai, ka shiga ɗakinta ka ce mata, "Ni mama, akwai kunu, ina so in sha kunu." Za ta ji daɗi ko ba za ta ji ba? Ko da ka fi ƙarfin haka, za ta ji daɗi, za ta maka addu'a. Addu'ar da za ta maka, matanka za ta maka ne? Haka ne. Ba muna sukan kyautatawa mata ba ne. Kyautatawa mata yana daga cikin hanya mafi girma wajen samun kusanci a gun Allah. Al'amari ne babba, amma dai uwa ai matsayinta daban, ai uba matsayinsa daban. Karka yadda a rayuwarka a ce mahaifiyarka ta shiga tasko na rayuwa kuma kana nan. Kai iya ƙoƙarinka, sai abin da ya fi ƙarfinka. Wannan shine zai sa ka rabauta, wannan shi zai sa ka ci ribar rayuwa, wannan shi zai sa ka isa zuwa ga tudun mun tsira. Kowa ya riƙe mahaifansa da kyau, kowa ya riƙe mahaifansa da kyau, ya kula da mahaifansa, ya kula da mahaifansa. Abinda duk ya kamata ka yi wa iyayenka, ka yi kafin su wuce. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce, "Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira." Ka ce, ya Ubangiji, ka ji kansu da rahama kamar yadda suka tausaya mini ina yaro. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Ubangijinku shine mafi sani game da abin da yake cikin rayukanku. In takunu salihina, idan kun kasance salihai nagartattu, fa innahu kana lil awwabina gafura. Lalle Allah ya kasance game da masu tuba da mai da al'amuransu zuwa ga Allah mai yawan gafara ne. Idan mutum zai kyautata, idan mutum zai tsaya akan turba ta alkhairi, to Allah zai gafarta mishi laifuffukansa. Shi yasa a can da Allah ya ce, "Wa wasainal insana biwalidayhi ihsana, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni." Zai daga hannu ya roki Allah, ya ce, "Allah, ka mun ilhama, Allah, ka cusa mini kalmomi wadda zan yi godiya da su.
An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, na yi godiya ma ni'imominka da ka ni'imtar da su a kaina, wa ala walidayya, da kuma ni'imar da ka ni'imtar da ita wa iyayena. Wa an a'mala salihan tarda, kuma ka datar da ni na yi aiki, aiki wadda za ka yarda da shi. Wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni ko wa aslih li fi dhurriyyati. Allah, ni ma ka gyara mun, ka kyautata mun zurriyata. Kaga ai sai kayi wannan tukunna ka samu wannan. Wa aslih li fi dhurriyyati, Allah ka kyautata mun zurriyata, Allah ka gyara mun zurriyata. Kana ma iyaye biyayya, kana kyautata musu, kana roƙon Allah kai ma ya gyara maka naka. Haka ake. Amma ka je ka zauna a matsayin assignment, ka rubuta, ka duba date of birth naka, shekaran ka nawa, ka rubuta. Ka taba ɗaura wa mahaifiyarka zani? A'a. To ka rubuta kai ma yaushe 'ya'yanka za su fara maka. Shekaran ka 30, wayannan 'ya'yan da kake ta zirga-zirgan kai su makarantar, ka ɗauka kula ka su da su yi? Idan kai a shekara 30 ka fara, to ka ƙara 5 ko 10 a kai kafin ka fara ganin haske kai ma akan 'ya'yanka. A kai baka fara yi wa iyayenka ba sai 30, naka ne za su fara maka a 20? Ai ba zai yiwu ba. Ai mudun da ka muda da wannan mudun da a muda maka. Haka ne. To kaga dai yanzu idan magana ta Allah ce, in magana ta Allah za a yi, samari da 'yan mata da kake ganin kowa da waya, ka san dai akalla mutum a wata zai iya sa datan 500 ko 1000. To kaga ya kamata ka yi ƙoƙarin tanadin dubu dubu wa mahaifiyarka a wata. In ka sa datan 1000, ka nemi 1000 ka ba mamanka. Za ka ɗan rage, za ka ɗan rage. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To wani datan ma a gun mamansa zai je karɓi kuɗi ya sa. Haka ne. To Allah ya datar da mu. Allah ya haska mana zuciyarmu cikin imani da ayyukan alkhairi. Allah ya karɓi ayyukanmu. Sai mu kwana a nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.